Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar musulmi, yau ma dai kamar kullum na zo maku da wani sirri na mallaka wanda insha Allahu ta'ala in dai mutum ya yi shi da niyyar samun nasara a kai, to insha Allahu ta'ala zai samu nasara. To sai dai a zahirin gaskiya akwai sharuɗɗoɗi da yawa akan wannan sirri. Sharaɗi na farko dai, ka tabbata in mace za ka mallake, ka tabbata da cewa aurenta za ka yi. Domin a zahirin gaskiya in dai ka yi a bisa ba aurenta za ka yi ba, to a gaskiya idan ka yi shi bai ma izini ba. Ko kuma kana da wani ubangida wanda yake so ka mallake a ɓangaren ko kasuwa ko dai wani abu haka, to insha Allahu ta'ala za ka iya wannan sirrin. To amma a zahirin gaskiya ban san makarin shi ba. Eh, ban san makarin shi ba. To amma sai dai a kiyaye da cewa ba a bisa zalunci za a yi wannan sirrin mallaka ba. Dan Allah dan Annabi. Domin ban yi niyyar sakin wannan sirri ba a tun wancan lokaci, to sai na lura da irin halin da ake ciki na wannan lokaci, to shi yasa ne shawarar cewa to ya kamata wannan sirri in sake shi domin mutane su amfana da shi. Amma ba na ba da shi ba ne domin a yi cuta da shi ba. To don haka sai a kiyaye. To kafin in fara bayani akan wannan sirri yadda ake yi shi, da farko dai izinin wannan sirri shine ka danna subscribe. Ma'ana idan ka gama kallo, ka gama sanin yadda ake yin shi, to akwai daga nan ƙasa za ka an sama subscribing, ma'ana za ka an sama jan rubutu, to sai ka danna. To ta nan ne za ka dinga samun duk idan muka ɗaura sirri za ka iya samun shi ko da ba ka hau YouTube ɗin ba, zai iya dinga faɗo ma ta hanyar text ko kuma ga an turo ma bidiyo domin ka danna ka shiga. To izinin shi kenan. In ko baka yi subscribing ba, to a zahirin gaskiya wannan sirrin ba a yi ma izini ba. Allah sa mu dace. Da farko dai wannan sirri dai kamar yadda kuke ganin wannan hatimi gashi nan, za ku gani ga hatimi nan ga kuma rubutu nan a sama. To za ku gani akwai mimin nan guda huɗu wanda aka buɗa. To da farko dai kafin ka fara shi wannan sirrin, ma'ana ka rubuta shi wannan hatimin, da farko dai za ka samu allo. Eh, za ka samu allo sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa uku. To a cikin kowane mimin gashi nan guda huɗu, sai ka sa sunan wanda yake so ka mallaka a ciki. Eh, a ciki. To sai kuma a tsakiyar hatimin sai nan ma ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Amma zamto cewa sunanka a sama da Larabci za ka rubuta shi a cikin wannan tsakiyar hatimin. Sai kuma a ƙasan sunan naka ka sa hubbu, hubbu ma'ana ha ƙarami ba. To sai kuma a ƙasan wannan hubbun sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka, mace ko namiji. To kana gamawa sai ka wanke rubutun da ruwan Zamzam. Idan ka wanke rubutun da ruwan Zamzam, za ka je ka samu zuma, eh, ita ake kira zumuwa wannan mai zaƙin mara haɗi. Eh, sai ka zuba ta da yawa, sai ka moce, sai ka bari alfijir na fitowa. Eh, kafin ka yi sallar asuba alfijir na fitowa, to sai ka wanke shi wannan rubutu. Kana wanke shi sai ka tashi tsaye ka kalli gabas, sai ka yi niyya, sai ka sha wannan rubutu. To insha Allahu ta'ala idan ka yi haka, to in Allah ya so ya yarda ko wane ne shi, insha Allahu ta'ala ka mallake shi. Insha Allahu ta'ala in ma mace ce da kanta za ta dinga kawo kanta. In kuma wani ubangida ne, to insha Allahu ta'ala sai abin da ka ce a wurin aikin insha Allahu. To ta wannan ɓangaren kenan. To sai kuma ɓangare na biyu shine bayan ka gama wannan rubutu, to ka gama rubutun ka sha, to za ka samu kuma takarda sai ka zana wannan hatimin ƙafa ɗaya. To a cikin kowane mimin nan ma sai ka sa sunan wanda yake so ka mallaka. Sai kuma a tsakiya nan ma ka sa sunanka a sama, sai a ƙasa ka sa hubbu ha ƙarami ba, sai kuma a ƙasan ka sa sunan wanda yake so ka mallaka. To amma zamto cewa rubutun da za ka yi ka samu farar fefa, eh, marar zane irin wurin masu photocopy, sai ka je ka samo ta. Idan ka same ta sai ka rubuta. Eh, bayan ka rubuta sai ka zo ka samu casbi taka wannan, casbi taka wannan a wurin wannan babban ladanin na casbi.
Sai ka naɗa wannan takardar kamar laya, sai ka zo ka ɗaura ta. Sai ka samu wuri ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Kana sallamewa sai ka ɗauko wannan casbi, sai ka yi wurdin wa alqaitu alaika mahabbatan minni, wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Za ka yi guda 777. Kana gamawa sai ka yi sujada, sai karanta Allahu samadu ƙafa 111 a cikin sujadai. Sai ka roƙi Allah Ubangiji, Allah ya mallaka, Allah mallaka ma wani ko Allah mallaka ma wanci. To kana gamawa sai ka zo ita wannan laya sai ka kwance ta, sai ka je ka samu tsakiyar murhu, tsakiyar murhu, murhu na dafa abinci ko kuma wurin masu sayar da nama, a ƙasan wannan tukuwai, inda ake yawan kunna wuta dai a murhun, sai ka tona rami, sai ka binne ita wannan laya. To insha Allah ta'ala in dai mutum ya yi haka, to bi iznillahi ta'ala kowane ne sai ya mallake shi insha Allah ta'ala. Domin wannan sirrin mujarrabin ne, mujarrabin ne, mujarrabin ne insha Allah ta'ala. To kamar dai yadda muka muku bayani, izinin wannan sirri shine subscribe, a danna subscribe, domin in baka subscribe ba a zahirin gaskiya ba a yi ma izini ba. Ka yi ƙasa ka danna subscribe, za ka ga jan rubutu sai ka danna shi. To insha Allah ta'ala wannan shine izinin shi. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Dan ƙarin bayani sai a kirawo 070 35 84 33 24 ko kuma a kirawo 090.